Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata, mun kwana ne a inda 'yan sanda suka je inda aka ɓoye wayar Muktar, inda ɗaya daga cikinsu da yake sanye da kayan gida ya ƙwanƙwasa ƙofar, inda aka ce wane, to za mu ɗora. Gun oga na zo, idan ma ba za a buɗe ba, ai harkar ba dole ba ce, sai na koma akwai masu jira na, ya faɗa cikin zafi-zafi. Bari na sanar masa, mai maganar ya ce yana mai juyawa zuwa cikin gidan. A falon gidan ya same su har da Zainab da ke zaune tana dakon zuwan mutumin da za ta saida wa Abdallah da shi, wanda Abdallah ke zaune gefe ɗaya a falon cikin kashi da fitsari. Kwanukan da yake cin abinci da su su ma sun gauraya cikin ƙazantar. Yana sanar musu baƙo ya zo, oga ya bada umarni a buɗe masa, ga zatonsu mai siyan yaron ne. Yana kammala buɗe ƙofar ya yi caraf ya damƙe shi, bindiga ya nuna masa saitin kansa yana cewa, duk wani motsi da za ka yi wanda zai alamta wa abokan aikinka akwai matsala, daidai yake da harbar alburushi cikin kwanyarka. Mu je ka nuna mana inda suke. Kai ya kaɗa idanuwa a warwatse kamar an shaƙe mujiya. Alama ya yi wa sauran jami'an tsaron da za su shiga ciki su biyo bayansa. Kusan su biyar ne a falon. Ganin an taso ɗan uwansu da bindiga ya sanya su saita tasu. Ku ajiye makamanku, idan ba haka ba ku baƙunci lahira. Cewar wani gabjejen ɗan sanda cikin kakkausar murya. Da fari sun so su yi gardama, amma daga bisani da suka ga yawan jami'an tsaro ya sanya su ajiye makaman nasu. Aka tattara su gu ɗaya sannan aka fara aikin ɗaure musu hannayensu don yin gaba da su. Tuni cikin Zainab ya ɗuri ruwa, ta tabbatar cewa matuƙar bata yi wani abu da za ta wanke kanta ba, tun a nan babu shakka tata ta ƙare. Saboda haka ta yi hanzari ta faki idanuwansu ta zagaya inda Abdallah ke zaune cikin ƙazanta yana kallon kowa, ta kunce shi, ta ƙanƙame shi a jikinta. Duk wari da zarnin da take shaƙa ta haɗiye shi. Sai ta saki kuka mai gunji tana faɗin, Allah na gode maka da ka kuɓutar da mu daga hannun waɗannan azzaluman. Allah abin godiya. Kukan nata na ƙarya ya ja hankalinsu. Wannan kakkauran ɗan sandan da ya gama ƙulle su, ya kalle ta yana zara ido. Cikin ɗaga tsawa ya ce, ke fa, daga ina? An ce mara gaskiya ko cikin ruwa gumi yake. Take jikinta ya kama rawa, cikin murya ta ce, Ni ce uwar ɗan nan, sato mu suka yi. Baki ɗayansu 'yan sanda suka zuba mata ido. Kowa dai ya san kes ɗin rasa Abdallah, hakan nan sun san uwa da uban shi. To ita wannan ɗin wace da za ta ce uwarsa ce? Wallahi ƙarya take yallaɓai, ita ta bamu kwangilar kashe shi. Wanda da alama duk ya fi su tsoro, ya fara rattabo bayani cikin rawar jiki. Ƙarya ne, sharri zai min, Zainab ta faɗa cikin ɗaga murya tare da yunƙurin hana shi tona mata asiri. Take sai musu ya so ya ɓalle tsakaninta da shi, shi yana son bayyanawa ita tana son hanawa, yayin da ogan nasu haushin Zainab ya tsaya masa a wuya. Ya tabbatar ko ma meye, wannan kama sun yana da alaƙa da aikinta da suka aiwatar mata. Ci yake ina ma bai yarda bindigarsa ba, da babu shakka sai ya fasa mata kai da harsashi a take, amma babu komai. Idan kere na yawo zabo na yawo za su haɗe. Tsawa shugaban 'yan sandan ya buga musu, wadda ta sanya su yin tsit. Lawan ɗauke Abdallah, Idris ka sanya mata ankwa ita ma, ko meye ma ya kawo ta nan ɗin mu je bincike zai nuna. Ya faɗa yana ficewa tare da yi musu umarnin su tafi. Zainab na zara ido na komai aka buga mata ankwa aka haɗa ta da tsagerin aka tura cikin mota. Sun fara tafiya kenan ogan ya faki idon 'yan sandan da ke tsare da su, ya ɗaga kafceciyar ƙafarsa ya daki ta Zainab cike da jin haushinta da ganin ta jaza musu masifa. Ji kake ƙas! Zainab ɗin ta saki wata razananniyar ƙara ta sume. Shugaban 'yan sandan shi ya ce a ci gaba da tafiya kada a tsaya, idan an je station a mata duk taimakon da za a yi. Yayin da ya sa suka ƙara ɗora kula a kan oga don gudun kada ya suɓuce musu. Tun safe da ta ga fitar Malam Alhaji Faruk da Kawo hankalinta ya kasa kwanciya. Duk da cikin damuwa take sai damuwar tata ta ninka ta da. Jan carbi take wanda shi ya zamo mata abokin hirarta tana share hawaye. Har aka yi sallar la'asar babu labarinsu.
Abin da ta kula da shi shine lokaci-lokaci Anty Dije na ɗaga waya tana kiran mai gidanta. Sai dai babu wanda ta tambaya kamar yadda babu wanda ya yi mata bayani. Cikin ɗakinta ta yi sallar magariba tana jiran isha'i. Ta zurfafa a cikin tunani Anty Dije ta shigo. "Ki zo, in ji su malam." "To," ta faɗa ba tare da ta iya motsawa ba. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa, zuciyarta ta cire tsammani. Wala Allah ba a samu nasara ba, wala Allah ta rasa Abdallanta kamar yadda ta rasa mahaifinsa. Shikenan, haka Allah ya tsara ma rayuwarta. Sai ta kife kanta jikin gado ta saki kuka. A'a, subhanallahi, Sumayya kuka dai? Ke da na ce ki je su malam da abban Laila na kiran ki? Tashi don Allah ki bar kukan nan haka. Anty Dije ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaga ta. Ita ta dafa don ba cin abinci take ba, balle ta samu ƙwarin jikinta. A haka suka isa falon. Bata san ta saki Anty Dije ba, bata san kan ƙafafunta take tafiya ba sai da ta isa gaban Abdallah. Ta zube wanda ke kan cinyar ya Abakar. Wani sabon kuka ta saki tana yunƙurin ɗaukar yaron, ganin yadda ya sauya cikin kwanakin da basu wuce 10 ba. Ya yi baƙi, ya rame, goshinsa har da ciwo. A haka ma sai da aka kai shi wajen mama ta yi masa wanka ta ba shi abinci ya ci, aka sauya masa sabbin kaya. Ƙanƙame shi ta yi tana sake sakin kuka mai cin rai. Kowa tausaya mata yake tare da yi mata kyakkyawar addu'ar yankewar ƙaddarorinta haka nan. A hankali Alhaji Faruk ke bayani. Alhamdulillahi an kama Abdallah tare da wasu waɗanda babu shakka su suka yi sanadin mutuwar Muktar, kamar yadda suka yi iƙirari da kansu, tunda an kama su da waɗansu abubuwa da ke sake bayyanar da hakan ne. Cikin waɗanda aka kama har da wata Zainab, wadda da fari ta musu iƙirarin cewa ita ce mahaifiyarsa. Da sauri Sumayya ta ɗago kai tana maimaita Zainab cikin ranta, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Alhaji Faruk ya ɗora, amma abin da su yaran suka ce shine ita ta ɗauki ta ba su aikin kashe Muktar. Sannan daga bisani da ta ga ba za ta iya biyan su sauran kuɗin ba ta sauya shawarar ɗaukar Abdallah ta tafi neman kuɗi da shi. Ta ga gwara su sai da Abdallah ta biya kuɗin sauran ta yi harkar gabanta. Ba Sumayya ba wannan karon, baki ɗaya jama'ar da ke falon ba ƙaramin girgiza suka yi ba. Wannan wace iriyar masifa ce? Tamkar ba ɗiyar musulmi ba? Tamkar babu ɗigon musulunci a jikinta? Wannan karon cak kukan Sumayya ya tsaya. Sunayen Allah ta ringa kira. Tsoron Zainab na kama ta kamar tana wajen. Kisa Zainab, kisa, kisan Muktar. Daga bisani wani hawayen ya sake suɓuce mata, har ta gaji da kuka hakan nan. Ko da yaushe idanunta zafi suke mata saboda kuka, har wani lokaci take gani hatsa-hatsa, sai ta rufe idonta tana gode wa Allah da ya ƙaddara mata sake rayuwa da ɗanta. Ya kuɓutar mata da ɗanta cikin aminci da salama. Bata san da wane baki za ta gode wa Uncle Faruk ba, mijin Anty Dije. Ta sake jinjina masa da yadda ya yi zumunci irin haka, sanda ta ji yana faɗin idan aka kammala bincike cikin 'yan watanni ƙalilan insha Allah za a soma shari'a. Don dole a bi kadin haƙƙin rai a kuma hukunta duk wanda ke da hannu cikin lamarin. Tabbas babu shakka in dai har da Zainab cikin waɗanda suka aikata wannan aiki, mutum ya zama abin tsoro. To idan babu sa hannunta, shin me ya kai ta wajen? Har tana iƙirarin Abdallah ɗanta ne, ita ce mamarsa. Ya Allah ka yi mana gata, ka shige mana gaba. Ka yi min jagora cikin al'amuran rayuwata. Abin da ta ringa faɗi kenan tana maimaitawa rungume da Abdallah a jikinta. Shi kansa yaron kallonta yake ta yi yana kiran Ummi lokaci zuwa lokaci. Haka ya yi luf a jikinta, jikinsa a sanyaye yana jin ɗumin mahaifiyarsa. Baki ɗaya rayuwar gidan ta yi wa Karima baƙi, kusan ita kaɗai ke rayuwarta cikin gidan. Yaran baki ɗaya sun kwashe kayansu sun yi ƙaura zuwa ɓangaren Hajiya. Tsakaninta da su kallo daga nesa. Suna dai shigowa su gaida ta su kuma tambaye ta me za su yi mata na aiki. Hakan nan duk abin da ta ce su yi matuƙar bai saɓa wa addini ko al'ada ba, Hajiya na umartar su su yi mata. Lukman kam tun da ya haɗa kayansa ya yi tafiya zuwa Lagos tsawon watanni rabonsa da gidan. Sai dai yakan kira wayar Hajiya wanda ya siya ya ajiye musu a ɓangaren Hajiya. Yana kira su yi hira da yaran, ya kuma gaisa da Hajiya. Sau tari idan ta ce ba zai dawo ba haƙuri yake bata. Ya ce sam ya ji gidan ya fice masa ne a rai tunda Sumayya ta bar gidan. Hakan nan yana zama yana ɓata ran Hajiyan. Amma ta yi haƙuri, lokaci ne idan ya yi zai dawo. Sam Karima bata san ya sauya lamba ba, sai dai idan ta kira ta yi ta jin is switch off. Hakan nan a yanzu ba za ta iya cewa ga inda Lukman ɗin yake ba, sai dai lokaci-lokaci tana jin alert na transfer ɗin kuɗi daga account ɗinsa zuwa nata.
Kuɗin buƙatunta na yau da kullum. Sannan a hankali hankalinta ya fara tashi. Wannan karon saboda rashin Lukman ɗin a kusa, ba ta da isasshen kuɗi gunta da za ta koma wajen malaminta. Sannan a hankali rayuwa ta dinga juyawa, kwanakin takabar tana raguwa, ta fawwala wa Allah lamarinta baki ɗaya. Hakan nan ta karɓi ƙaddararta hannu bibbiyu. Sai dai ba a raba zuciya da tuna abubuwa masu ɗaci da suka gabatar mata. Yanayin Sumayya ya sauya baki ɗaya, ta sake zama mai yawan shiru-shiru, sai kallo da idanuwa. Har yau jikinta ya kasa komawa daidai, ta rame, sai uban fari da ta sake yi sanadiyyar ramar da ta yi. Anty Dije ta koma, sai ita a gidan da Zainab da Halima. Su kawu suka ce ta zauna ta yi iddata a ɗakinta, don haka addinin Musulunci ya fi so. Lokaci-lokaci ya Abakar da matarsa da suke kira Anti sukan leƙo su. Ranar wata Asabar wanda ya kama wata 2 da rasuwar Muktar, Alhaji Faruk ya iso Kano. Cikin falon Sumayya suke zaune kamar yadda suka saba idan zama irin wannan ya kama su. Bayan gaishe-gaishe da ƙarin wani jajen, Alhaji Faruk ya soma gabatar da maganar da ta tara su. Bayan dukkan wani bincike da jami'an tsaro suka gabatar, ya bayyana cewa Zainab ita ta ɗauki nauyi ta kuma ba da umarnin kisan Muktar. Duk da suna zargin haka, amma sai da maganar ta sake razana su. Kuka Yaya Yohanasu ta sanya tana salati da kalmar shahada tare da ambatar sunan Zainab. Alhaji Faruk bai kula ba ya ɗora. Ta bayyana dalilinta na yin hakan da cewa ɓacin ran wulaƙancin da Muktar ya mata ne na saki uku kuma ya ƙi maida ta. Bayan kai kuɗaɗen da ta yi wajen bin malamai, amma babu nasara. Ƙarshe ma ya bi ta da dukan kawo wuƙa. Daga bisani kuma ta tsinci labarin ya maida aurensa da Sumayya bayan ita ta kamu da cuta mai karya garkuwar jiki ta sanadinsa. Tun da ta ga haka ta tabbatar ba zai mayar da ita ba, sai ta ga gwara a yi biyu babu kowa ya rasa. Baya ga haka, dama tana jin haushin Sumayya na tsallake rijiya da baya da ta yi har ta haifi Abdallah. Alhaji Faruk ya saurara yana mai da numfashi cike da ɓacin rai. Ji yake kamar ya shaƙe Zainab a lokacin da take wannan bayanin. Tun asali shi mutum ne mai tausayi da jin ƙai, baya ƙaunar zalunci sam a rayuwarsa. La ilaha illa anta, yanzu sakayyar da Zainab kika yi mana kenan, ashe ke ce ajalin Muntari? Yaya Hanasu ta faɗa tana sakin kuka mai ƙarfi har da shashsheƙa, tana jin cewa ita ce da alhakin mutuwar Muktar. Durƙushewa ta yi sannan ta ja jikinta da ƙyar ta isa gaban Sumayya, wadda Abdallah ke zaune a kan cinyarta tana duban shi. Idanuwanta sun gaji da kuka sai na zuci take wanda ya fi ciwo. Sumayya, dan girman Allah, dan darajar ma'aiki da iyayenki ki yafe mun. Babu shakka ina ji a raina ni ce silar ajalin Muntari. Allah ya ba wa Muntari mace ta gari, ta ɗaga hankalina na hana ku zaman lafiya. Don kawai baki samu abin da Allah ne kaɗai ke da ikon bawa bawa ba. Na yi masa aure na farko suka rabu bai ishe ni ishara ba. Na sake ɗauko masa wata na tsaya kai da fata sai da ya kawo ta cikin rayuwarku. Ashe ita ce ajalinsa, ita ce silar tarwatsa rayuwarku. Na yi gaggawa na shiga hurumin Ubangiji. Idan da na haƙura, ashe akwai rabon Muktar ba zai taɓa barin duniya ba, sai ya haifi Abdullahi. Sumayya, ki yafe min, ki min afuwa. Wallahi na tabbatar idan baki yafe min ba, haƙƙinki ba zai taɓa bari na cikin rayuwa ba. Sai ta kasa ƙarasa abin da take da niyyar cewa, muryarta ta sarƙe kamar idanuwansa za su tsiyaye saboda kuka. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.